الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta littafi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Kuma malamin shi ya mana tarjama na Ƙur'ani mai girma irinsa na farko a duniya daga Suratul Fatiha zuwa Suratul Nasi. Allah ya ji kan malam. Sauran ayyuka da ya yi wa musulunci, Allah ya sanya masa a mizanin lada. Muna addu'a mu'assisi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da muke wannan karatu a ƙarƙashin ta, a Shehu Ismail Idris. Allah ya kai rahama kabarinsa, shi ma yayi nasa wallafa wallafe na littafai da Larabci da harshen Hausa da Fulatanci da Turanci. Allah ji kan malam, Allah sa ya huta, Allah ya kai rahama kabarinsa. Wani addu'a ga khalifan malam, a Shehu Muhammad Athani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Allah taimaki malam, taimaki masu taimaka masa a wannan aiki. A Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Allah ya ƙara masa taimako. Addu'o'in da yake yi wa kawuna da kansa da addini da ‘yan uwa da Najeriya, Allah ya karɓa. Muna addu'a ga mataimaki na biyu, a Sheikh Dalha Abubakar Hakimi, Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya, Allah ɗora shi akan daidai, Allah ya ba shi ikon taimakawa bisa dacewa da ci gaban musulunci. Shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa, shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa, da sakatarori, kwamitoci, limamai, na'ibai, ladanai, alaramomi, masu taimakawa wannan addini da ilimi da dukiya da matsayi, masu taimakawa da addu'o'in alkhairi, masu taimakawa da shawarwari don ci gaban musulunci nesa da kusa. Allah ya karɓi ayyukanmu. Mu da muke haɗuwa a wannan masallaci muke nazari na wannan littafi na Allah a cikin wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Allah ya ba mu ikon fahimta. Wanda baya fahimta sosai iri na, Allah ya sa in fahimta. Wanda suke da fahimta mai ƙarfi, Allah ya ƙara musu ƙarfin fahimta. Allah ya sa mu yi aiki da abin da muke fahimta, abin da mu sani ba Allah ya sanar da mu. Yau cikin ikon Allah muna 16 ga watan Shawwal 1446, daidai da 13, 14 ga watan 4 2025, kamar da ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu cikin ikon Allah za mu tashi a ayata
213.
213, in ji Alaramma. To a duba, Allah taimake mu. Waje Alaramma.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Na'am.
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
Na'am.
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق.
Na'am. Na'am.
لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah shiryar da mu.
Amin.
ذكر فيما يأتي أصل الناس بالنسبة للعقيدة الإسلامية. A cikin abin da yake zuwa ɗin nan, sai Allah subhanahu wata'ala ya ambaci yadda asalin mutane yake in an danganta su da aƙidar musulunci, yaya suke ne. Qala ta'ala: kana an-nasu ummatan wahidatan. Da can mutane al'umma ce guda ɗaya. Muttafiqina ala al-haqqi min ladun adama, masu ittifaqi akan gaskiya suke dama can tun daga kan annabi da Adam. Thumma ikhtalafu, sannan suka yi saɓani, bi an amana ba'dhum wa kafara ba'd, sashe yayi imani, sashe ya kafirta. Saɓani ya zo kenan. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah aiko manzanni tunda an samu saɓani, ilayhim, zuwa ga mutanen, mubashshirina man amana bil janna, suna masu albishir ga wanda ya imani zai shiga aljanna. Allah sa muna ciki.
Amin.
Wa munzirina man kafara bin nar, suna gargaɗin wanda ya kafirta cewa zai shiga wuta. Allah tsare mu. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ya saukar da littafi tare da annabawan, bi ma'ana al-kutuba wa al-jinsiyya da ya ce al-kitab, ya ce littafai yake nufi, don al ɗin jinsiya ce. Ina fata an gane. Wa annal aqidata jami'al kutubi wahidatun, domin aqidar dukkan littafan ɗaya ce. Aqidar Zabura, Taura, Injila, Suhuf Ibrahim, Suhuf Musa, aqidar ɗaya ce. La ilaha illallah, Nuhu rasulullah, Ibrahim rasulullah, Musa rasulullah, Isa rasulullah, Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin ɗaya ne, inda ake bambanta ibada. La ilaha illallah bil haqq, wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, muta'alliqun bi anzala, ay anzala bil haqqi. Allah ya saukar da littafin nan da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Usulubi sai Allah. Da gaskiya muka saukar da shi, da gaskiya ya sauka. Wato da muka saukar da shi da gaskiya akan hanya, ba wanda ya ƙwace gaskiya ya ba da ƙarya. Yadda muka ba da shi bil haqqi, hakaza nazala bil haqq. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal.
wa bil haqqi
Usulubi malam. Al muradu bil haqqi huna al hukm wal fawaid wal masalih, fa'idoji, hukunce hukunce, masalihu. Qur'ani ya zo ya ba mu maslahar duniya da ta lahira. Rahama ce Qur'ani, rahama ga ɗan adam, rahama ga aljani, rahama ga mala'iku, rahama ga dabbobi, rahama ga tsuntsaye, rahama ga ƙwari. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk alam. Menene alam? Kullu ma siwa Allah. Duk abin da ba Allah ba shine alam. Ku duba ko sare-saren bishiyoyi, shari'ar musulunci ta ce kar a sare su barkatai, ba amfani za a yi da su ba. In an sara a mai da gurbi. To kashe rahama ne ga bishiya ma.
Rahama ne ga tsuntsu. Kar ka kama tsuntsu ka kashe ka jefar, ka yi haram. In wanda ake ci ne, in ka kama ka yanka ka ci, ka samu lada ma. Rahama ne ga dabba. Wata ran Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ga wani yana jan lahiyarsa zai je yanka, ya dinga jan akuya a ƙasa, ana me me yana ta janta. Sai ce: "Ya hadha, qudha bi rifqin, qudha ila al-maut bi rifqin." Ka kora ta zuwa mutuwa din da sauƙi, tunda mutuwa za a kai ta, to zuwa mutuwar ma a yi da sauƙi. In an je yankawa, a yanka da wuka mai kaifi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wa idza dhabhtum fa ahsinu zibhata wa liyuhidda ahadukum shafaratahu wa liyurih dhabihata. Karkai ta kogawa kikar kikar kikar, bata mutu ba, bata yi rai ba, ta sha wuya kafin ka yanka ta. Ba so ka yanka ta ta huta. Kar ka yanka akuya ɗaya na ganin ɗayar. Kar ka wasa wukar yanka a gaban akuya, za ta iya hana ka ne? Amma saboda rahama ce musulunci. Jama'a, muna tare ko ba mu tare?
Muna tare.
Sosai sosai.
Alaikum. Liyahkum Allahu bi.
Saboda haka Allah subhanahu wataala aiko wannan littafi rahama ce ga kowa da kowa. Me ce? Liyahkum Allahu bihi bainan nasi al-mukhtalifina, don Allah ya hukunci da shi tsakanin mutane masu saɓani nan, liyarji'u ila al-haqqi, don su koma kan gaskiya, wa yatrukul khilafa bainahum, su bar saɓani tsakanin su, fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani a ciki, min addini, na addini. Wa makhtalafa fihi, ai ba su yi saɓani a cikin littafin ba, aidan kuma du, illa alladhina utuhu, sai wanda aka ba su shi littafin, fa amana ba'dhum bihi wa kafara ba'dhum, sai da aka ba su littafin suka yi saɓani. Muna ji?
Na'am.
Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji bayyanu sun zo musu, al-hujjatu az-zahiratu ala tauhid, hujjoji a fili na tauhidi, ko ba haka ba? Wa min muta'alliqatun bi ikhtalafa, wa hiya wa ma ba'daha muqaddamun ala istisna'i fil ma'na. Na'am, ay
wa ma ikhtalafa.
Wa makhtalafa fihi, ba su yi saɓani a cikin sa ba, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji bayyanu sun zo musu, sun yi saɓani baghyan bainahum, don zalunci tsakaninsu, illa allazina utu, sai wanda aka ba su shi littafin, baghyan minal kafirina, don kawai wato kiyayya da kuma gaba daga kafirai, bainahum, tsakaninsu. Fa hadallahu allazina amanu, sai Allah ya shirya da masu imani. Allah sa musamman samu shiriya. Limakhtalafu fihi, da abin da suka yi saɓani a ciki, min lil bayan, ay al haqq min al haqqi bi iznihi, bi iradatihi, da nufin Allah. Wallahu yahdi man yasha'u hidayatahu, Allah yana shiryar da wanda ya so da shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici, tariqil haqqi, hanya madaidaiciya ta gaskiya, alladhi yuzilu al khilafa baina ahli al haqqi, wacce hanyar da za ta gusar da saɓani tsakanin mutanen gaskiya. Inda gaskiya kake so, to hanyar musulunci za ta magance maka saɓaninka, don magani ne ga wanda ya sha, zai masa maganin damuwarsa. Allah taimake mu. Abin da ake nufi da magani, maganin ciwon zukata, ciwon munafurci, ciwon kafirci, ciwon lalaci, ciwon mugunta, ciwon ƙyashi, ciwon hasada, ciwo iri-iri, Ƙur'ani yana maganinsa. Ciwon jahilci, Allah ya warkar da mu. Sai ya ce mai walamma kana al-islamu dinal haqqi, yayin da musulunci ya zama addinin gaskiya, la yakhda'u mu'taniqihi bid'awa al-kadhiba, baya yaudarar masu rungumarsa da da'awa ta ƙarya. Musulunci da'awar gaskiya ce, baya rungumar masu ko baya karɓar masu rungumarsa Da qat wa musulunci an maka bayani, tattali za ka yi ka ɗau tsanance tsanance. Karka ce kai ba za ka sha wuya ba, wuyar da amma kai kwana 7 baka ci baka sha ba, ɗan adam zai iya? Yawa, to ba ce ka yi wannan ba. Dukkan abin da aka ce ka yi, ko kana ganin da wahala, sai ka ɗau mashaqqat. Wa tasfiyatun nufusi kama yusfa dhahabu bin nari wasabku, kamar yadda musulunci shi tace zukata yake yi, kamar yadda ake tace zinari bin nari, da wuta, a sai duk kumfa kumfan nan ya gushe, wasabki, da kuma narkar da dukkan, za a ga sa ƙarfe a wuta, in ya narke za a ga wani abu yana ɓanɓantarewa ko? To shi musulunci abin da yake yi kenan, ya bar maka zallan ƙarfen, wani abu da ya ɗan makale duk zai fita, kamar ka narka ƙarfe. Muna tare?
Tare ku.
To haka musulunci in ya samu jahiliya haka yake yi mata. Abin da kuke yi a zamanin jahiliya, ku ce kun saba, a to ko kun saba ku bari, a zo a kama wanda Allah ya ce a yi, shi ya fi sauƙi kuma shi ne bin Allah. Muna tare?
Na'am.
Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟
Haka ne.
ألا إن نصر الله قريب.
Am bal ahasibtum, sam shin kuna zaton an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, misalin waɗanda suka gabata bai zo muku ba? Za ku shiga aljanna irin wahalar da magabata suka sha ba ku sha ba? Kuna ji jama'a? Minal mu'minina, cikin mu'minai, minal mihani, jarrabawa iri iri, fa sabaru, suka yi haƙuri, kama fa tasbiru, ku yi haƙuri, kama sabaru, kamar suka yi haƙuri. Ai ma kana yanbaghi lakum, bai kamata gare ku, an tahsibu hadha alhusbana, ku yi wannan zato, wali ma hasabtumuhu, tunda bai kamata ku yi wa, don me kuka yi wannan zaton? Wal gharad min hadha, manufar wannan at-tawbih, ana wa al gharad min hadha at-tawbih tashji'uhum ala as-sabri, manufar wannan gatse ƙarfafa gwiwarsu ne da yin haƙuri, wa hassuhum alaihi, da kuma kwaɗaitar da su da yin haƙurin. Kuna ji ko?
Na'am.
Wa hasiba huna min akhawati dhanna tunsibu maf'ulaini. Qala ta'ala massathumul ba'sa'u, waɗanda suka gabace ku ɗin nan, wato talauci iri-iri ya shafe su, wadarra, da cututtuka iri-iri, wa zulzilu, an girgiza su, uz'iju bi anwa'il bala'i, an damar da su da nau'o'i daban-daban na bala'i, hatta ya ƙular rasulu, har sai da manzo ya ce, bin nasbi wa bin raf'i, rasulu ko rasula, manzo, wallazina amanu ma'ahu, don suka yi imani tare da shi, suna cewa istibta'an lin nasri, don suna ganin jinkirin rashi, wato samun nasara. Allah ya alƙawari za a samu nasara, ala inna nasarallahi qarib. Suka ga abin bai zo ba, bai zo ba, istabta'uhu, suka ga jinkirinsa, litanahi alshiddati alaihim, don kaiwa matuƙa da tsanance tsanance a kansu. Wahala ta yi wahala. Suna ce mata an yi atiya nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo, alladhi wa'adanahu, wanda yayi mana alƙawarinsa.
Ujibu min qibalillahi, sai aka amsa ta ɓangaren Ubangiji. Ta ina aka amsa? Ta ɓangaren Ubangiji aka samu amsa. Kuna ji? Ala inna nasarallahi qarib. Suka ce a saurara, Allah ya ce a saurara, inna nasarallahi qaribun, lalle taimakon Allah kusa ne, itiyanuhu, zuwansa. Fasbiru kama sabaru, kama sabaru tazfaru. Ku yi haƙuri kamar da suka yi haƙuri, za ku ci nasara. Wa fi isharatin ila anna al-murada bil qurbi al qurbu zamani, ana nufin kusa, zamanin kusa ne, zamanin kusa ne nasara. In ga Allah ya ce nasara tana kusa, amma ran yaushe, ran nawa ga watan nawa, Allah shi ya sani. Kuma kullu atin qaribun, inda aka ce zai zo to kusa ne, kusa agun Allah. Wataƙila kai agunka ba kusa ba ne, ko ba gaba za ka shekara misali 80 ko 90 ko 100, aka ce abu sai an yi shekara 200 da ya zo, ai kai agunka nesa ne ko? Agun Allah kuma kusa ne. Yawwa, kar ka ce to ya aka ce kusa ne kuma har yanzu bai zo ba. Agunka ne ba kusa ba, agun mai abin, mai zamanin kusa ne. Yayi?
Yayi.
Saboda haka taimakon Allah kusa yake. Wal mujtama'ul islamiyyu, haɗuwar musulunci ko taron al'ummar musulmai, fihi aqwiya'u, akwai masu ƙarfi, wa aghniya'u, da masu wadata, wa du'afa'u, da masu rauni, wa fuqara'u, da matalauta. Ya hataju du'afa'u ila al-musa'adati min qibal al-aqwiya, masu rauni suna buƙatar taimako daga masu ƙarfi, haka ne? Fuqara'u suna buƙatar taimako a gun agniya'u, haka ne? To sai ya ce wa bahathahum
ويحثهم الإسلام. ويحثهم الإسلام.
Wa ya zama ya umba in ba ya ba gyara. Yahuffuhum al-islamu ala tilka al-musa'ada at-tadwi'iyya, musulunci yana kwadaitar da su wannan taimako na sunna na tadawwi, ziyaratan ala wajibati, ƙari akan taimakon wajibi, allati urifa qadruha, wanda aka san yawansa. Taimako na wajibi an san yawansa. Zakka ta dukiya a raba 40 a ba da ɗaya. Zakka ta dabbobi in sun kai a 40, ƙananan dabbobi a ba da ɗaya. Idan shanu 30, idan raƙuma 5, haka ne? Idan kayan gona da aka shayar da ruwan sama a raba 10 a ba da ɗaya. An san yawansa ko ba sani ba? Wannan shine ciyarwa ta wajiba. Wacce ba wannan ba kuwa ba ce iyaka za ka bayar ba. Shine aka ce irin wannan shine ake so dama ta bayar, hagu ba ta san abin da dama ta bayar ba. Ta ɗau'iyya ɗin kenan. Amma na wajibi faɗi faɗi, don saboda akwai darasi a ciki. In ka ba da zakka ka ce na ba da zakka, zakka na baka. Saboda me? Saboda darasin da yake ciki. Idan baka faɗa ba, wanda ya ce wannan baya zakka, ka kasa yayi zunubi, dalilin ka ne yayi zunubi kenan ko? To kai ne kai sanadi. Sannan wataƙila ya koyar da wasu wanda iya ga wancan ya fi shi kuɗi, ya ga yana yin zakka, ya ce ta amma wani da ƙoƙari. To kai da ka fi shi kuɗi ba za ka yi ƙoƙarin ba? Haka ne ko ba haka ba ne?
Hakan.
Allah taimake mu. Na'am, sai ya ce me?
ومن أي جنس من المال
Wa min ayyi jinsin min al-mali takun. Kuma Allah ya faɗi daga wanne irin jinsin dukiya sadaka ta wajiba take kasancewa, ba kowane jinsin dukiya ba. Kana da gidaje ko na haya, ko kuma ana zama fi sabilillahi, ko motocin haya, ko injina a kamfani, kamfanoni kaza da kaza da kaza, ko jiragen sama ne, ko jiragen ƙasa, ko jiragen ruwa, ko menene, babu zakka a kansa. Ina fata ana ganewa. Amma kuɗin da suka samar in shekara ta yi, Sai a raba kuɗin 40 a ba da ɗaya. Amma su babu zakka a kansu, sai dai idan an kasa su a kasuwa ana jiran mai saya. In gidan ne, masu sai da gidaje gashi nan kowane gida a kasuwa, motoci ga suna a kashe, jiragen ruwa kaza da sauransu. Idan lokacin zakka ya yi, tun da na sayarwa ne, sai a ce to ƙimarsu za ta yi nawa yanzu in mai saya ya zo? Muna tare? Za ta yi kaza. Idan da kuɗi a hannunka, sai ka haɗa total ɗin wancan kuɗi da kuma kuɗin da yake hannunka, sai ka raba su da 40 gaba ɗaya ka ba da ɗaya. Muna tare? To haka shari'a take cewa a yi. Muna fata an gane. Sannan kuma wanda yake yin zakka dama, ya dama yana yin zakka, yana yin zakka, yana yin zakka, cikin tsakiyar shekara wajen wata 6 da ba da zakkarsa, sai ya sai da wani abu, gida ko mota ko kaza, ya karɓi kuɗin, to zai raba kuɗin da 40 ya ba da ɗaya, don dama shi yana yin zakka. Wanda baya yin zakka ne bai da abin da yake zakka, inda zai sai da kuɗi ko nawa ne, ko miliyan nawa ne, idan ya sayar yanzu dama baya zakka, to wannan kuɗin sai ya shekara sannan ya yi masa zakka, matukan nisabi ne zuwa sama. Ko ba gane karatun ba?
Mun gane.
Bashi kashi biyu. Akwai bashi wallahu a'lamu, kowanne ma wallahu a'lamu ne. Akwai bashi da aka san ana biya ba matsala. Masu ɗaukar balance ɗan kasuwa sun san wannan. A kawo balance a ɗauki wani, a kawo balance. Wannan kuɗin da yake kayan da yake gunsa ai naka ne. To wannan in ka tayi zakka dama da wuya ka tattara duk dukiyar da take ka mallaka ka ce gata. A wata na hannun wancan, wata na hannun wancan, irin wannan sai a lissafa da su, don su ba a tsoron rashin biya. Amma bashi na wato me ake faɗa mai cin bashi wanda yake ba a tsammanin biya, to ba za a fitar masa zakka ba sai ranar da aka biya. Eh, in kai sa'a bayin da baka tsammanin a biya ka, kawai ranar Allah da ikonsa sai ga kuɗinka, sai alhamdulillah, sai ka raba da 40 ka ba da ɗaya.
Bayan shekara 2 ne ba?
Ko shekara 2 ne ɗaya za ka yi, ko shekara 1000 ne wannan akwai.
Na'am.
Ba gane? Ko shekara nawa, shekara ɗaya za ka cire masa zakka. Ba za ka ƙirga shekarun da ya agunsa ba. Yayi? Saboda haka musulunci yana son taimako na wajibi da na taɗawu'i.
Wa amma
Wa amma al-musa'adatu bi tadawwu'i fala yuqayyiduha an-nassu, amma taimako na tadawwu'i nassi bai kayyade ba. Saboda haka gwargwadon imaninka. Kun ga Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya kawo dukiyarsa gaba ɗaya an karɓa. Haka ne?
Haka ne.
Umar radiyallahu anhu shi kuma rabi ya kawo. Haka ne? Sannan Sa'ad, ko ba Sa'ad ba?
Shine bin Abi
Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo ya ce ya bayar duka, aka ce ya ba da rabi, a'a, ya ba da sulusi, kai sulusi ma da yawa. To shi kuma iya nasa kenan, gwargwadon imani. Ina fata an gane. Wanda ya ba da duka aka karɓa, imaninsa ya kai yi hakan. Allah taimake mu. Saboda haka babu ƙayyadewa, sai dai abin da wannan bayani yake nunawa, wato an tazara warasataka aghniya'a khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Karka ɗebi dukiyar in ka ba duka da hankalinka ta yi, ka ce jama'a kun san abin da nake da shi, aka ce ba san, ya ce to duk kuɗi ba fi sabilillah.
Ga 'ya'ya, ga mata, ga 'yan uwa, bai ba su ba. In dai mahankalci ne, kyautar ta yi, amma bai bi wancan hadisi ba ko? ‘Ya'yan suna ce a taimake su jama'a. Ya takaffamu nas. Ko kuma imaninsa dama bai kai yayi hakan ba, yayi kyautar ba kwa biyu na kenan. Aha, kyautar shiga ɗaka kai kuka. Ya bayar ya shiga ɗaya na ƙwace, wayo Allah, da na sani da ban bayar ba. Imaninsa bai kai ya bayar duka ba, ya bayar. Haka ne? To ba kyau. Kowa ya yi abin da ba a so karkaki, ka bayar gwargwadon yadda Allah ya baka. To ina ne?
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين.
Haka ne.
فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Sai ya ce yas'alunaka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suna tambayar ka ma za yunfiqun, me za su ciyar, alladhi yunfiqunahu, menene abin da za su ciyar da shi. Muna tare?
Na'am.
Wasailu Amr ibn Jamuh, Amr ibn Jamuh yana tambaya me za mu ciyar ya Rasulullah. Wa kana shaykhan za malin, dattijo mai dukiya da yawa. Fasa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallama amma yunfiqu ala man yunfiqu, me zan ciyar kuma wa zan baiwa. Kullahum, ka ce musu ya Rasulullah, ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alheri, bayanun lima shamilun lil qalili wal kathiri. Qul ma anfaqtum kathiran aw qalilan. Wa fihi al munfiqu alladhi huwa ahad shaqqai as-su'al. Gaci akwai mai bayarwan shine ɗaya daga cikin ga mai bayarwa ga abin da za a bayar, shakki biyu kenan. Falil walidaini, farko uwa da uba a ciyar da su, wal aqrabin, da kuma makusanta. Aqrab mafiya kusa da kai, al aqrab fal aqrab fal aqrab, al aqrabina mafiya kusa, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wa ibn sabil da ɗan tafarki. Ai hum aula bihi, su suka bi cancanta da ciyarwa. Waɗannan duka da sharuɗa. Walidaini ba su da shi, dole ka ciyar da su, kai ɗansu da kake da shi. A ciyarwa uwa da uba, ko kuma uba da matar uba, ko da ba uwarsa ba ce yaro. Idan babansa yana bukatan aure ba shi da mata, ɗansa ya aura masa mace ɗaya, ya ciyar da su tare da matar. Idan uba ya ce zai ƙara, to ba haƙƙin ɗan ba ne kuma wannan, an masa na wajibi na larura. Mun ji jama'a? Amma ɗan in ya ga dama ya yi masa huɗu ma, ya kyauta, ya sha addu'a. Haka ne ko ba haka ba ne?
Hakan.
A haka ne mana. Na idan wa?
Wai mai kuɗi ne da mara kuɗi.
Shi wa? A shi ne ya yi wa uban daidai da kuɗin da Allah ya bashi da uwar. Ka gane ko ba gane ba? Amma dai har yanzu in dai uban yana da shi, ba wajibi ba ne a kansa har yanzu. Komai yawan kuɗin ɗan.
Amma kusan dai da kai da kaya duka me? Anta wa maluka li abika. An ya zo yana ƙara kuma zana ce baba na ya dame ni kullum in kawo kuɗi, in kawo kuɗi. Ya kai ƙara, ya ɗauka za a goyi bayansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyar taka duk na babanka ne. To wani ya dinga ɓoye ɓoye kenan. Yaro ka sa shi a makaranta tun daga primary shekara 6 ɗawainiya, ajin hadda, malja'us sunna islamiyya, sakandare shekara 6, university shekaru masu yawa, ya gama ya yi sabis, duk kana ɗauke da nauyinsa, ba yi da kokowansa. Kuɗin makaranta, kuɗin transport, kuɗin littafi, kuɗin waye. A yanzu in ka ce in Allah ya baka yaya har ka gaji da karɓar kuɗi. Wallahi in yayanka suna da yawa, kusan kullum sai an tambaye ka kuɗi. Wani kuɗin ma ka rasa na me, dole ka bayar. Wallahi ina ji wani jami'in an ce kawo kuɗi, da yake shi yana tattare abubuwa, kuma in suka yi masa wayo ma zai gane. Ya ce kai, wannan zalunci ne fa. Ta ce a to kai ka sani, ba ku ne yan jami'ar ba. To idan yaro ya gama duk wannan wahala ya samu aiki, abin da zai fara yi ya bar anguwar tukun, sai ya gina gida a bypass can ta ƙarshe, Bomala, je Bomala can ta ƙarshe, wai kar ƙannansa da abokansa da waye da waye su riƙa ganin abin da yake da shi, ya kwar kudu daga anguwar. Ko ba a yi jama'a? To yana da kyau ne in ma ta ɗauro ta ƙila larura ta sa ka yi gida a can, to kana zuwa anguwar da uwa da uba ɗin da ‘yan uwan, kana zuwa kana gaishe su, taimakon da ya kamata kana zuwa ka yi. Ba mu ce kana yi gida a wani gu ba, amma yana zuwa. Wala wani in ya tafi, in faɗa maka, sai ya kusan shekara bai zo anguwar ba. Ya nemo shi ya zama raƙumi, sangartaccen raƙumi, alba'iru sharidu. Kuna ji? Saboda haka
وما تفعلوا
ya ciyar da aqrabina wal yatama. Maraya ko marayu su ne waɗanda babansu ya rasu ba su da dukiya, su ne marayu kuma suna ƙanana, a taimake su. Farko ‘yan uwan uban a kansu, idan ya wuce kansu ba za su iya ba ko ba su da shi, to a kai ga hukuma ta ɗauki nauyin marayu. In hukuma ta kasa ko kuma babu hukumar a garinku irin wannan, al'ummar musulmai a taru. Saboda kwamitocin marayu da ake yin nan yana kan shari'a. A yi jama'a, kowa ya kawo nasa, a taimaki marayu, kar su yi kuka su ce da ubana na dare ni ma da an sani a makaranta. Yau ya ga abokinsa ya gama makaranta yana aiki, sai da babansa yana da rai da shi ma da an sa shi, shi ma da ya samu aiki. To kar ku yadda marayu su faɗi haka a gabanku, kuna ji kuna gani. Sau ne maraya kenan. Amma marayan da aka bar masa dukiya, an mutu an bar masa dukiya mai tarin yawa, to baya cikin marayun da aka ce a taimake shi. Taimakon da za a yi, a yi masa safara da dukiyarsa da amana. Kar a yi ta cire zakka, a yi ta cire zakka, dukiya tana raguwa tana raguwa. A'a, a yi masa safara bisa amana da dukiyarsa, a yawaita ta ta yawa kafin ya girma. In ya girma sai a jarraba shi, yaro nan ya yi hankali. Idan yana da an ba shi miliyan 10 misali, yana akwai miliyan 10, kuɗin sun zama miliyan 10, da ba su kai haka ba, sai a ce to yaro ya ce ya yi hankali, bari a gwada. Sai a ba shi, ya danganta da irin kasuwancin da zai yi. Sai a duba irin kasuwanci a ce kaza ma za a iya farawa. In 500 zai yi, 200 zai yi, miliyan 1 ne zai yi, a gwada. Wabtulul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Ku jarraba su, in ji Allah. In kun tsinkayo shiriya ta hanyar sun kyautata kuɗin, to shikenan a nemi shaida a ba su kuɗinsu.
Ba so ɗaya za a jarabawa ba, kuma jarabawa ƙarancin sa uku ake yi. An ba shi miliyan 1, ya zama miliyan 1 da wani abu, sai a ɗan ƙara masa a gani. An ƙara sai ya zama kaza, a ɗan ƙara, an ƙara sai ya ci gaba. Za ta shaida shaidu. Mun gane jama'a ko mu gane ba?
Mun gane.
To haka ake. Wal masakin, miskini kuma shine gwargwadon fahimtar malaman sunna, ko wanda bai da komai samsam shine miskini, kullum sai ya nemo, ko kuma wanda yake dan wani abu. Da malikiya, wanda ya bashi da komai samsam shine miskini. Yatiman za makaraba au miskinan za mataraba.
za
Wurin tsabar talauci in ka gan shi ma duk jikinsa ƙasa, bai da shimfiɗa, to ko tabarma babu, a ƙasa yake kwana. Talauci ya kai talauci ko bai kai ba?
Ko kullum leburanci.
To ko leburanci kullum duk ɗaya ne. Muna ji? Wa ibn sabil, dan tafarki. Waye dan tafarki? Wanda yana cikin tafiya, guzurin sai yanke a garinsu ne ko a garin wasu ko a ƙasar wasu, bai da zai koma gun kuɗinsa. To abin da za a fara yi shine ya nemi rance in dai yana da kuɗi a garinsu. Kuna ji jama'a? Abu na farko, yana da kuɗi a garinsu, eh, to ya nemi rance, in ya koma garinsu ya turo ya biya bashi. Ba shi da kuɗi a garinsu, to shikenan ya nemi taimako daidai da abin da zai kai shi garinsu da abincin da zai ci a hanya. Haka aka ce ba wani kawai ya mai da roƙon ya zama sana'a kullum, wai kullum yana kan tafiya. Allah jikin Abdullahi Zailani, a nan aka yi sallar la'asar da shi, da aka zo aka yi sallar la'asar, sai wani ya ce da Allah jama'a ina kan tafiya, wuzuri na yanke. Ya ce a haɓa ya kai. Ya ce kai ka yi sa'a ma ka fara tafiyar, ni ban fara tafiyar ba tukun. Ya ce shi bai samu damar fara ba. Abdullahi Zailani, Allah ji gare. Haka ne. To kun ga, to ana gaskata shi kuma. Shi wanda ya ce shi ɗan tafarki ne ba shi da kuɗi a garinsu, ana gaskata shi. Amma idan ta bayyana, a ƙwace abin da aka bashi, in ji faƙihun musulunci. Ta bayyana ƙarya yake yi, ba ɗan tafarki ba ne, ko kuma yana da ɗimbin dukiya a garinsu, bai nemi bashi ba, ya ce a taimake shi, in an gano a ƙwace abin da aka bashi. Muna ji? Waɗannan shine Allah subhanahu wata'ala ya ce a taimake su da taimako. Wadda ta ma aihum wa ma tafalu min khairin, duk abin da kuka ce na alkhairi, infaqin aw khairihi, ciyarwa ne ko wani ciyarwa, fa inna Allah bihi alim, to Allah masani ne da wannan abin, fa mujazin alaihi, wa mai sakayya ne a kansa. Walam yadhkur fiha as-sa'ilina war-riqab, bai zo kaman bayanin suratul baqara ba da yake cewa was-sa'ilina wa fir riqabi, ko ba haka ba? Wa aqama as-salata har zuwa ƙarshe. Anan bai faɗi waɗannan biyu ba. Zai ji jama'a?
Na'am.
Bai ambace su ba, kama fi, kama ina ne?
Fi ayati.
Kama fi ayat fil ayati al-ukhra iktifa'an bi umumi qawlihi wa ma tunfiqu min khairin. Da ya ce ma tunfiqu min khairin, to ya shiga, ba sai an bace su ba, su ma sun shiga. Allah sa muna tare. Fa inna wa innahu shamilun li kulli khairin, ya tattaro dukkan alheri, wa qafi ayyi mutasarrifin ko ayyi musarrafin, da ya auku da dukkan abin da aka jujjuya aka bayar. Wa yafhamu min as-sunnati anna an-nafaqata ala al-walidain al-faqirain wajibatun. Ya tabbata a sunna ciyar da uwa da uba fakirai wajibi ne. Wa kadhalika ala auladi sighar, ala auladihi sighar, haka ciyar da 'ya'yansa ƙanana, alladhina la mala lahum, wanda ba su da dukiya. Wa ma ada zalika Min jihadil qarabati, waɗanda ba wannan mana ɓangaren yan uwantaka, fa huwa khairun, to alheri ne, wa laysa biwajibin, ba wajibi ba ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai tambaya? An gane duka ko?
الحمد لله.
To, addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.